Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokacin. Kun dai san aiki na kuma da magana ta akan 'yan uwana mata da suke yawan zuban mana da mutunci anyhow, kuma bai kamata suna mana irin wannan abubuwan ba. Ni mace ce, abin na yawan min ciwo, saboda haka kwana biyu ma kuka ji ni shiru ban ɓullo ba sai wannan karon. Da fari dai maganan da zan yi, wasu sun san fuskata, wasu kuma ba su sani ba. Wasu kuma sun san fuskata, sunana ne ba su sani ba, amma a hankali za ku ji sunana. Abin da ya yawa yanzu a wannan zamani da muke ciki shine yanda mata suke neman mata, wasu kuma su bi 'yan uwansu, wasu su bi 'yan uwan mijin. Akwai wani story da nake so in ba da, life story, ba wai ƙarya ba. Akwai wani ne da ya auri wata, sun yi auren soyayya, amma bai san tana lesbian ba. Kusan kullum ta tara mishi ƙawayenta, ƙawayenta, ƙawayenta a cikin gida. A'a, shi bai ganewa, sai aka fara kawo mishi gulma, a matarka fa na lesbian. Sai ya ce ina, shi bai yadda ba. Ba za ta iya aikata haka ba. Sai kun san zubin ɗan adam ajizi ne, duk wanda ka yanke mishi ƙauna to yana da rahama. Amma daga baya aka zo aka samu wata 'yar matsala, kuma kun san cewa wani abu, in dai dubun mutum ya cika to ya cika ne. Kuma in dai lokacin ka yayi yayi, kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya tal na mai kaya. Haka wannan magana take. A cikin wannan caca burcaca ɗin da suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, ku ji abin mamaki, sai Allah ya tona asirinta. Ya ce mata zai yi tafiya, ashe bai tafi ba, so yake kama. Ta kira ƙawayenta kaman guda uku suka zo su taya ta kwana. Suna zuwa suka rufe ƙofa, irin mangariba ya yi, an yi isha, taram aka hau business, sana'a. Abun ban haushi, har da matar ogan shi, uban gidan shi, take bin matar shi suke wannan fitsarin. Tashi ɗaya kwatsam da Allah ya tashi ya tono asirinsu, sai gashi aka koma ana abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba, wannan na abu bai yi daɗi ba. A nan gurin wa za a ba wa gaskiya, shi ko ita? Kun san halin ɗan adam, sai haƙuri, kuma baka iya wa ɗan adam. Ai ko ya kama su gaba ɗaya ɗaki kaf ya fyaɗe kowace 'yar bura uba. Sannan ya rubuta wani takardar ta uku ya ce yi gidanku ki bar min yana. Ya ce okay, that means in sanda na buƙace ki sai ki rinƙa gaya min zancen cewa ke ba ki buƙata na, waye mutuwa tashi, ko ki ce kin gaji in ƙyale ki zuwa safiya, waye mutuwa ya tashi. That means kin san abin da kike nufi a kaina kenan. Shi kaɗai ta surutun shi. To don Allah dan Annabi ina roƙon ku tsayar da gaskiya akan gaskiya. Duk abin da za ku yi, ku tuna Rabbi na kallon ku. In wani bai ganin ku, Allah na kallon ku. Ku haƙa ƙasa, ku shige can ƙarƙashi ƙarƙashin ƙasa, ku rufo ƙasa kanku. Rabbi na kallon ku. In ba ku ji tsoron shi ba, wa za ku ji tsoro? To gidan duniya ko da za ka ji tsoron wani, kar ka sake ka ji tsoron wani ƙaton banza face Rabbi da ya halicce ka. Mata, mata ina kiran ku. Mata ina kiran ku. Ku ji ni, ku ƙara saurara ta. Ni dai ina gaya muku wannan magana ne akan abu ɗaya, saboda zagin da ake mana mu mata yana mun ciwo a raina. Ba ƙaramin ciwo ba, amma wasu kwata-kwata ba sa kallon haka. Duk macen da kuka ta fito ta yi magana a kafafen yaɗa labarai, ina ne ina ne, YouTube channel waye mutuwa ya tashi, to ku san in dai ta magana akan abu, to ku tabbatar da cewa ya ɓata mata ranta. Kamar yadda ni ma ya ɓata min. Na san wasu na yi.